Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na masu gine-gine a makabartu da masallatai da duk wani filin gwamnati, ku dakata nan take, cewar Abba Gida Gida. Zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shawarci masu gine-gine a filayen gwamnati da su dakata. Idan kuka kasance da mu, za ku ji cikakken labarin a ƙarshen bidiyon, amma kafin mu je ga sauraron labarin kai tsaye, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Ga cikakken labarin nan, sai ku tsaya ku saurara. A jiya Juma'a ne, 31 ga watan uku 2023, muka samu wani rahoto a jaridar Idon Mikiya, inda suka yi wani rubutu kamar haka: Masu gine-gine a makabartu da masallatai da duk wani filin gwamnati, ku dakata nan take, cewar Abba Gida Gida. Zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shawarci masu gine-gine a filayen gwamnati da su dakata. Guraren sun haɗa da dukkanin makarantun gwamnati, guraren ibada da na tarihi, asibitocin gwamnati, makabartu da kuma dala da ganuwa. Sanarwar na ɗauke da sa hannun mai magana da yawun zababben gwamna, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa. A ƙarshen magana tasa ya ƙara da cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira, sai a kiyaye. Allah ya sa mu dace. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.